Malika India.
Wayo, wayo.
Kai, waye kai?
Wayo. Ah, Shankar, karka yaka. Kawu, muna cikin jama'a. Bana da lokacin duk wannan. Kawai ka gaya mun waye. Ba zan faɗa ba. Ke, shiru, bincike ma aljihunsa.
Ya dai Sara, saurari wannan kiji. Pinky, me yasa kike kuka?
In na tuna Shankar ɗin nan ne gaba ɗaya tsoro nake ji. A gaba na fa ya kashe mutum Arun.
To ai shi aikin shi ne hakan. Kuma yana cikin takaicin cewa an kashe budurwarsa. Shankar tantiri ne. Amma da kwai da yawa da suka fi shi haɗari. Duka ina so na zakulo su.
Ma'amala fa kake da ire-iren mutanen nan. Kuma bana da kowa bayan kai Arun. Ba zan iya jura ba wani abu ya same ka.
Pinky, ni ma kaina ban san me zai faru ba kuma yaushe. Amma wannan shine aikina. Bincike na kuma ya kusan kammala. Bayan nan zan nemi hutu. Hutu na tsawon watanni 2. Sai mu bar ƙasa. 14 ga watan 2, ranar aurenmu. Jamal ka zo nema?
Eh.
Kan yau ka taɓa ganin shi ne?
A yanzu ne na gan shi.
Ka san Hawala Prakash?
Ni bayan kawuna babu wanda na sani.
To ka je ta can ɓangaren, ni kuma na bi ta nan.
To wannan waye shege shi?
Wannan tarko aka yi.
Sara, dan Allah ki nutsu. Ina so ne magana da ke. Sara, dan Allah saurare ni. Arun ya taɓa ce min kina bincike domin gano yadda za a yi safarar tunani. A talabijin ma a taron tattauna fasaha na ganda kuka yi magana dangane da yi akan bera. Amma za mu iya yi akan mutane? Sara, tambaye ki nake, za mu iya yi akan mutane?
Kafin yanzu ba mu taɓa yi ba, amma nazarinmu kenan.
Wuta ake balbala min daga Delhi. Lallai ina buƙatar tunanin Arun domin yana da muhimman bayanan sirri. Lallai ina so na sani, hakan na da muhimmanci. Za ki iya ciro tunanin Arun? Ki ɗora wannan?
Za mu iya jarraba, amma zai iya mutuwa yallaɓai.
To ya mutum ma mana, ai dama shi tantiri ne. Ya mutu ko ya rai, waye ya damu? Sara, ba ma da lokaci. Ki yi tunani idan har muka samu nasara. Kin ga za ki samu tunanin Arun ba? Kin ga kenan hakan zai zama tamkar Arun yana raye. Dan Allah ki jaraba. Na san yin hakan ya saba wa doka. Amma ta kama dole mu yi hakan. Ki shiro na wannan, ki sa wancan, kin ji dan Allah.
Yallaɓai, tiyata ta kammala.
Ki gaya min wani abu. Yanzu nan gaba me zai faru?
Duka tunanannuka masu ƙarfi suna hippocampus. Tunanannukan Shankar za su shafe daga kan shi. A hankali tunanannukan Arun za su maye kwakwalwar shi, sai dai zai ɗau lokaci.
Oh, kenan a hankali a hankali Shankar zai manta bayansa, haka ne?
Eh, yallaɓai.
Ah.
Leka India.
Ka shahara, haka zalika babu inda sunanka bai je ba. Ka samu dama, mutane suna ganin gabaki ɗaya burinka ya cika. Shin kana ganin baka da sauran wani buri da ya rage a rayuwarka?
Lalle baka san ni ba har yanzu. Ina so ka san wani abu. Ba na jira, ba kuma na buƙatar na rasa. Zan baka dama ta ƙarshe. Na baka daƙiƙa 24. Idan har baka bani kyakkyawan labari ba, ka sani zan datse alaƙar da take tsakanina da kai.
Tabbas ya cancanta gare mu mu bi duk abin da ya zo da zamani. Wannan da kuke gani sabon injin turare ne da ke fitar da hayaki mai kamshi, wanda ni Abba MD ke dillanci da kasuwancinsa. Yana da matuƙar amfani a ɗakunan ku, ku samari, 'yan mata da amare, har ma da cikin motocinku, domin yana taka rawa wajen duk wanda ya shiga cikin motar ya fito da ƙanshin turaren a jikinsa. Yanzu bari mu nuna muku yadda ake sarrafa shi. Kamar yadda kuka gani, yana zuwa da kebul ɗinsa na wuta. Bayan ka buɗe shi ka zuba turarenka mai kamshi, sai ka ɗan ƙara ruwa, sai ka rufe ka jona kebul ɗinsa a caja, power bank ko sola. Da ka taɓa makunninsa zai fara fitar da hayaki mai kamshi da sanyi tare da walwalin wuta mai ban sha'awa. Ga duk mai buƙata, ka kira wannan numban ko ka yi magana a WhatsApp. A duk garin da kake za mu turo maka shi ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma a garin Kano kake, ofis ina yana nan titin Mandawari kusa da MTN Center. Ina maraba da ku kwastoma masu siyan ɗaiɗai ko sari. Always online, sai na ji ku.
Kada ku manta, ku sambala mana, ku suburbuɗa mana subscribe, haka zalika ku dangwali wannan wato hatimi na ƙararrawa ta yadda a koda yaushe aka ɗora sabuwar ɗauka za ku same ta bai tare da ɓata lokaci ba.
Leka India.
An sabarbaɗa maka albarka.